Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure kashi na 30. Yini ne cikin zulumi da tunanin zai bar ni ko ba zai bar ni ba. A nan shirin kwanciya sai gashi ya shigo, shi ma da shirin kwanciyar. Na zuba masa ido har ya ƙaraso ya zauna a gefe na. Yadda nake kallonsa shi ma haka yake kallo na. Na daure na ce da ka sani ka ce na fito falo sai mai magana, kada ta zargi wani abu. Ya ce tsoronta ma nake ji kenan. Na girgiza kai a hankali na ce ba haka nake nufi ba. Kai za ka nemi zaman lafiya a gidanka. Kada ku zauna lafiya don Allah, kun ji ko? Sai na ja bakina ne shiru na rabu da shi. Abin da na ƙudure a raina shine idan ta ce za ta yi min hayaniya ko ta zage ni ƙaniyar ta zance, tun daga wanda ya mata nan. Ya dube ni a tsanake kafin ya ce na kira antiya gani a waya kan maganar mu da ke ɗazu. Yanayin yadda ya magana ya sa na ji sanyi a cikin raina. Har ga Allah ina jin daɗin yadda yake mutunta antiya gana har yake saka sunanta. Na nutsi ina kallonsa. Ya ci gaba da cewa na amince za ki je, amma da sharaɗin kwana 3 kacal za ki yi. Ku tafi a jirgi ke da UC da suka yi raju, na sa a yi muku shirin haka. Kada ki saba umarni na. Da sauri na ce insha Allahu, na gode sosai, Allah ya ƙara girma. Ya amsa da amin, kafin ya ci gaba da cewa ni ma yana da kyau in ba da gudunmawa ko? Na yi murmushi ban ce komai ba. Ya ce nawa kike ganin zan ba su? Na dube shi, sai na ɗan ji tausayinsa. Shi dai abinsa bai rufe masa ido ba. Na ce ko nawa ka ba su sun gode. Ai shawara na tambaye ki, sai ki ce min ka ba su kaza. Wallahi ban san abin da zan ce maka ba. Ya yi shiru yana lalube a wayarsa. Shigowar saƙo na ji a wayata da ke gefe na, na ɗauka ina duba miliyan 10 ne. Na dube shi cikin mamaki mai tsanani. A natse ya ce ki cire miliyan 5 ki ba su, gudunmuwa ce ni da ke. Miliyan 5 ɗin kuma kuɗin yaranki ne wanda na muku alƙawari satukan da suka wuce. Ba ke kaɗai na ba ba, kuna da yawa. Na ce to ai ni ban ce ina neman haƙi ba. Idan baki ce ba yaran fa, ya faɗa yana kallo na. Na ce ni dai gaskiya dawo maka da su zan yi wallahi. Ya miƙe yana faɗin ki damun da su sai ki ga ɓacin rai. Ki aje wa yaran za su amfana a nan gaba insha Allah. Kuma ko da jita-jita za ta ƙara tashi a gari ba za su zarge ni ba. Sai kawai na bi shi da ido baki na ya nauyin da na kasa ce masa komai, ya buɗe ƙofar ɗakin ya fita. Gari na wayewa na kira antiya gana a waya, muka gaisa sosai, na ce ashe kun yi waya da mai gidan. Ta ce jiya ba? Ya kira ni ne domin ƙarin bayani akan maganar ku. Ai ya ce za ku taho gobe ma. Na ce eh insha Allah antiya gana. Amma dan Allah dan Annabi duk abin da na zo muku da shi ki min kyakkyawar fahimta. A sanye ta ce me kuma ya faru? Na ce sai na zo kawai zan miki bayani. Ta ce ni wallahi kin kashe min garkuwar jiki Amina. Ba fa na son fitina. Yadda mijin nan naki yake son ki me zai miki? Antiya gana kenan. Akwai matsaltsalu sosai. Ke ba za ki gane ba ne, wani irin mutum ne. Ta ɓata rai tana faɗin kamar ya wani irin mutum. Duk mazan fa haka suke Amina, daga manyan har yara. Kin san Allah akan mutumin nan za mu ɓata. A sanye na ce antiya gana me ya zafi? Ni ce fataki. Ina ganin yana da kyau ki min uzuri. Ki gaya min kawai yanzu ina jinki, ba sai kin bani da damuwa a rai ba. A jiya zuciya na sauke na ce antiya gana kin san dai babban abin da yake lalata aure shine zargi ko? Ta ce ƙwarai kuwa. Na ci gaba da cewa to shi wannan mutumin halayyarsa ce, domin ko ba shi da ta'ada mai kyau. Ba na so tafiya mu ta gina a haka har ta yi ƙwari. Kin ga ina da kishiya, ita kuma a budurwa ya aure ta. Ni kuma daga zarar mun samu saɓani ya dinga yaɓa min maganganu kenan. Na auri maza biyu, na yi harkar social media, ba ni da kunya, ba ni da tarbiyya, ina tallata surata a duniya, zan ɓata masa suna. Maganganu dai makamantan waɗannan. Shi ne nake so manya su shiga lamarin nan. Don gaskiya akan wannan wallahi na shirya rabuwa da shi. A ɗan sanye ta ce to me yasa baki gaya babanmu ba? Anti ya gane mutumin nan baya ganin girman babanmu. Kin san ba wani girman sa da yawa ba, yana ganin sa haka. Shi ba kuma baban namu ba zai iya tarasa da magana ba, balle kuma Baba Sule. Ta ce to nan ɗin idan kika zuwa zaki gayawa. Na ce anti ya gane ko ke ba za ki iya masa magana ba? Na ce masa me? Amina ne kwarjini yake min wallahi. Na girgiza kaina na ce shikenan anti ya gana. Sai na zo ɗin sai mu sake tattauna magana. Jikinta a sanye ta ce to shikenan Allah ya kawo ku lafiya. Baban Saude shine na biyu a gidan su mamanmu. Mutum ne mai zafi da rashin son wargi.
A iya tunanina shi kaɗai zan iya gaya matsala ta ya mata duban tsanaki, kuma ya tsage gaskiya duk ɗacinta. Yadda na fahimta, kwata-kwata ba zan samu goyon baya a gurin Antiya Gana ba, domin gaba ɗaya mutumin ya gama dabaibaye ta da alherinsa. Ba ita kaɗai ba ma, kusan da wahala na samu goyon baya ga duk wanda zan kai wa ƙorafinsa. Shi ya sa san ban tunkari babanmu ba, saboda na san zai tankwara ni ne kawai ya ce na haƙuri, ko da ko ya duba maganar ta da ƙamshin gaskiya. Antiya Gana ta fi shaƙuwa da dangin mamanmu, tunda ita a can ta girma har ta yi aure. Ni ko ban shaƙu da su ba sosai, don har yanzu wasu daga cikinsu ma ban gama sanin su ba. Tunda gaskiya suna da family mai girma. Shi kansa baban Saudan sai a shekarun baya na waye da shi, domin matafiyi ne, duk zuwan da nake yi bana ganin sa, sai an yi katari ya zo gidan tukunna. Ba shi da wasa ko kaɗan, kuma mutum ne mai dattako da sanin ya kamata. Sannan kuma yana gaskiya, don ko hukunci za a yanke a family ɗin, akan ce a bari ya dawo. Ƙudurin da na yanke kenan a cikin raina, idan na je na huta zan keɓe da shi na gaya masa, sai na ji abin da zai ce akan haka. Don gaskiya duk mutumin da yake da hankali ya kuma san menene aure da zamantakewa, ba zai dinga zargin matarsa ba, ko da kuwa a gidan karuwa ya auro ta. Wannan magana ita na sake jaddada Antiya Gana bayan saukata a garin kuma a gidanta. Sai ta fusata ainin tana faɗin muddin za ta faɗa min in ji, to in janye magana nan daga family, domin abin zai zama abin gutsuri tsoma ne. Kowane aure akwai jarabawa a ciki. A cewar ta muddin na ce zan dinga bankaɗa sirri na kowa ya sani, to a shirye wasu suke da su lalata min aure. Kuma dan baban Saude ya kashe min aure ba abin da zai dame shi ba ne. Dan da saboda tsaurin sa yaransa uku suna nan zaune a gida suna zawarci, saboda irin tijarar da yake wa mazajen su yau da gobe, sun gaji sun koro su. Na so na fahimtar da Antiya Gana ba fa nufi na a kashe aure na ba. A dai yi masa magana ya gyara ne kawai. Ba zai yiwu a ce dan yana da iko ya zama kowa yana shakkarsa ba. Duk abin da ya aikata daidai ne ko da ko kuskure ne. Na san ta san gaskiya, kawai tana takewa ne dalilin ɗabi'unsa na bayyane. Kafewarta akan hakan ta sake tsamari da na gaya mata adadin kuɗin da ya ba da gudunmuwa. Sai ta ƙara jajircewa akan cewa ba da yawunta za a tozarta shi ba. Ni kuma na san baban Saude ba zai yi masa magana domin ya ɓata mana aure ba, sai dan gyara. Ko da take faɗin yaransa suna zawarci, ban yarda saboda halinsa aka yi masa haka ba. Face ƙaddara, domin kuwa yana kishin nasa ne bai yarda a wulaƙanta su ba. Mazan na yanzu sun riga sun zama abin da suka zama, dan ita Allah ya taimake ta tana zaune da nata lafiya lau, ba zai a ce kowa haka yake ba. Duk da na haƙura na bi umarninta, ba ta daina jin haushi na ba. Motsi kaɗan sai ta ja tsaki tana faɗin, Allah ya rufa miki asiri, kina so ki butulce masa ko Amina? Ni ga nauce ba jiyo ba, mutumin nan kamar ya tsuguna miki saboda kulawa. Amma lalle sai kin ƙago masa laifi? To ya ni ma ba zan ce kin fi sha'awar rayuwar tallata sura jiki ba. Idan wasu ne suke ruɗe ki, wallahi za su kai ki su baro. Na gaji dai na rushe da kuka domin tuntuni shi yake damuna. Ta hana ni na magana kuma na hau, amma tana gasa mini baƙaƙen maganganu. Na tashi na shige ɗaki na kwanta ina kukan yadda zan yi. Haka aka yi shagalin bikin da ni cikin ƙunci, domin duk yadda na so na danne abin da yake damuna na kasa. Ni kaina ba zan so lissafin aure ba. To amma idan kaddara ta ce ya zan yi? Akwai fa matsaltsalu masu yawa dangane da zamana da mutumin nan, amma ba kowa ne zai fahimci hakan ba. Sai Babandi ya takura min da tambaya domin shi ya min farin sani bayan Antiya Gana. Babu wanda yake saurin fahimtar damuwata sai su. Dalilin ina da yawan wasa da barkwanci, kuma koyaushe fuskata a sake take. Matsanta mini da yi da tambaya ya sa na ɗan tsakura masa kaɗan daga cikin abin da yake faruwa. Ban taɓa tsammanin zai fusata ba, kawai ya dinga bala'i yana kumfar baki. Faɗi yake idan baya son ke sake ki mana, akwai masu so da yawa. Shi bai san dami ya tsinta a kala ba? Wannan ai jahilci ne, ka auri mace tana zaune a gidanka kuma kana zarginta. Dan ki auri maza biyu kafin shi shine me? Wallahi ko yau ya sake ki ni zan aure ki. Idan ma kin ce ba kya so na, akwai wanda zan haɗa ki da shi. Saurayi kuma mai rufin asiri. Dama so tari auren masu kuɗin nan ba tomo ba ne. Da kyan na sassauto da shi ya yi shiru sai huci yake. Abin da ya dinga bani mamaki. A wurin kafin mu rabu na nuna masa cewa lallai dole ya ɓoye min sirri na, bana son kowa ya ji. Shi ma na gaya masa ne domin ya bani shawara. Dan idan ya fasa maganar kowa ya ji, mai raba ni da Antiya Gana sai Allah. Ilai kuwa duk kafa kafan da nake yi sai da ta tsargu, ganin mun fito daga sitrum ɗin gidan tare muna magana, tana cikin jama'a amma kaf hankalinta yana kanmu. Gaba ɗaya jikina ya sanyi, na wuce na karɓo abinci cikin flas, na nemi Yusi da ke can cikin yara, na bashi ya kai wa suka rage can gidan Antiya Gana. Tunda tare muke, ya zame mini jela, duk inda zan je yana bi na a baya bisa umarnin ubangidansa. Gidan bikin ne na ce masa bana so ya biyo ni.
Kawai ya zauna, zan aiko masa da abinci. Shi ma ba a sa ransa ba, sai dan na haɗa da faɗa tukunna. Muna koma antiya ga na ko ta bari mu huta ta fara surutai. Idan Babandi ya ziga ki kika kashe aurenki Amina, bai wuce shi ɗin ya aure ki ba. Tunda na gane dama tuntuni yana son ki, bai faɗa ba ne sai yanzu. To me na sama ya ci balle ya ba na ƙasa? A yadda kike Amina, ai sai irin su Alhaji Tajo ɗin. Shi ɗin ma sai dai Allah ya ƙwace shi. Amma muddin Babandi ya aure ki zai gane shayi ruwa ne. Shege yana yawo da baƙar fuska. Da yadda kuncin da nake ciki sai da na yi dariya, na ce, antiya gani ina da mugun hali ne da zaki ce haka? Ni fa abin da kike zargi ba shi ba ne. Kin san dai Babandi mutumina ne ko? Ta share ni bata ce komai ba, amma motsi kaɗan za ta yi kwafa ta girgiza kanta, tabbacin abin yana damunta. Sai da ta bani tausayi, domin na gama fahimta ta ita dai ƙoƙarinta ta danne ni na zauna, saboda kada duniya ta zage ni a kuma min lissafin aure, shine kawai abin da take gudu. Da daddare misalin 10 da wani abu ya kira ni a waya. Dama tun nan sauka a garin sau ɗaya muka yi waya, kuma shi ya kira ni. Yana sanar na ƙi ɗagawa har sai da ta katse ya sake kira, ta katse. Akalla sai da ya kira sau huɗu sannan na ɗaga ina sallama. Ya ce, wane ne Babandi? Gabana ya buga da ƙarfin gaske jin sunan Babandi a bakinsa. Da kyar na daure na ce, ɗan uwana ne. Shi ne kuka keɓe a wajen da babu girmama mutane? Idan ɗan uwanki ne, me zai sa ba za ku tsaya a bainar jama'a ba? Na daidaita natsuwata sosai domin yin hakan ne kaɗai zai ƙwace ni daga mummunan zarginsa. Shin a ina ma ya san na yi hira da Babandi? A nan ɗin ma sai ka tuhume ni akan abin da baka da hujja? Wai dan girman Allah a gidan karuwai ka auro ni ne baba? Ko kuma dai ka fara ta'ammali da muggan ƙwayoyi ne da suke faɗa maka ƙarya da gaskiya? Kina mamaki ne da na tuhume ki? Ki bani amsa tambaya ta kawai. Idan har Babandi ɗan uwanki ne na jini, me zai sa ki keɓe da shi shi kaɗai daga barin ganin idanun mutane? Idan ƴan uwantakar taku ta gaskiya ce, me yasa ba za ku hira akan idanun jama'a ba? Saboda akwai muhimmiyar magana da muka tattauna. Babandi kuma ɗan uwana ne na jini, tunda iyayenmu cikinsu ɗaya. Kuma tun kafin na san ka nake tare da shi. Wannan shine bayanin kawai da zan iya maka a kansa. Kashe waya sai ba tare da ya sake wata magana ba. Jikina a mace na ajiye ta wayar ina tunanin yadda aka yi san na keɓe da Babandi. Suka yi rage a nan gidan Antiya Gana na bar shi. Na san kuma ko giyar wake Antiya Gana ta sha, ba za ta gaya masa ba, tunda ita ƙoƙarin ta ma na koma gidana na ci gaba da zamana. UC ya shigo ɗakin da nake da yaran 'yan uwa da na Antiya Gana. Na ce su je waje domin lokacin ƙwaƙwalwata tana buƙatar hutu. Suka juya suka fita. Na kira shi ya dawo shi kaɗai. Na ce, kun yi waya da baba ne a waya suka yi raju? Da sauri ya ce, eh, ɗazu da na zo kawo masa abinci na same shi suna waya, shine na ce ya bani shi mu gaisa. Gabana na ɗan buga na ce, kai ne kenan ka ce masa muna magana tare da baban ko? Ya gyaɗa kansa yana cewa, eh, tambaya ta yi kina ina, shine na gaya masa kina can tare da Babandi a sitrum. Na zuba masa ido ina jin kamar na gaggaura masa mari saboda takaici. Ganin irin kallon da nake masa ne ya sa jikinsa mutuwa. Sai ya sunkuya da kansa. Da kyar na ce, je ka kwanta, dare ya yi. Ya kama hanya ya fita ba karsashi. Cikin baccin da ya fara fusgata na ji tana kira na. Na tashi zaune da sauri ina kallonta. Tana cikin kayan bacci, don wataƙila ma daga turakan mijinta take ta kufto ta fito saboda rashin haƙuri. Ganin ta a hargitse ya tabbatar min da cewa ta san abin da ya faru, wataƙila ma shi ya kira ta ya gaya mata. Kina ganin abin da kuka yanke da Babandi shine mafita a rayuwarki Amina? Na dube ta a tsanake, na ce, anti ya gana me muka yanke? Ban fahimci inda magana ki ta dosa ba. Ta gyaɗa kanta cikin takaici da jin haushi. Ta furta, yanzu Amina a ce kamar Babandi shi kika ba lasisi da ragaman aurenki saboda kin zama mara mafaɗi? Babu wanda ya sai gaya miki ki ji? A ce wai Babandi shine zai tsara miki yadda zaki? Kuma ki bashi ƙwarin gwiwa da haɗin kai ya kira mijinki mutum kamar wannan da yake da kima da dattako da shekaru ya gaya masa maganganu masu kaushi? Ashe Amina ni ban isa na gaya miki magana ba ko? Sai kawai na ga ƙwalla ta ciko kwarmin idanta. Hankali na tashi sosai. Na ce, wallahi tallahi antiya gana ban yi haka da Babandi ba. Ya takura min da tambaya. Shine na ɗan tsakura masa abin da yake damuna. Kuma na gargaɗe shi akan kada ya gaya wa kowa. Ban taɓa tsammanin ma zai iya kiransa da wata magana ba. A ina ma ya samu lambarsa, mutumin da ba kowa ya san lambarsa ba? Hawaye suka keto kumatuna suka fara ɗiga. Sai na je duk gwiwata ta yi sanyi. Me ya zafi antiya gana take kuka irin haka? Hawaye suka silalo mini. Na riƙe hannunta ina faɗin, wallahi tallahi antiya gana ban sa shi ba. Ban sa a inda ya samu lambar wayarsa ba. Ki gaya mini abin da ya faɗa masa, domin tun da na ga kina kuka na san abin babba ne. Ta goge hawayenta tana cewa, ni babbar damuwa ta shine duk rintsi duk wahala. Ki yi haƙuri ki zauna a ɗakin ki Amina.
Ba wai na kafe akan dan mutumin nan yana da wata sutura ba, a'a, ke nake duba da kuma yaranki. Matsalarsa ba mai muni ba ce. A gani na tsananin so ne yake janyo kishi. Shi kuma na fahimci duk lokacin da zai tuna maza biyu sun taɓa ki kafin shi, yakan kasa sarrafa kansa. Kishin maza fa daban yake da na mata. Wallahi maza sun fi mata kishi. Mu hauka muka fi su. Kada wani ya ruɗa ki akan ki fito. Ki yi haƙuri ki zauna. Domin baban ba zai taɓa iya da buƙatunki da na yaranki ba. Ƙarshe dai ki ƙara fantsama a harkokin da kika bari a baya. Ina kuka na ce na ji batunki anti Yagana, kuma na fahimci duk abin da kike nufi. Ni kana bana so a ce na fito daga ɗakina. Amma abin da nake so ki fahimta shine, bayan wannan matsalar fa akwai wata a kwance. Na san biki manta da cewa samun haihuwa zai matuƙar mana wahala a tsakaninmu ba. Duba da sakamakon gwaji da abin da ya faru a baya na rasuwar abin da muka haifa. Akan iya samun matsala haihuwar yara marasa lafiya tunda har jini ya nuna. Anti Yagana, kuma kin gani duka yara na biyu a duniya. Shi kuma a yanzu ne yake da buƙatar tara zuri'a. Haihuwa da wahala tun daga samuwar ciki, reno, naƙuda. Ba fata nake ba. Duk in gama shan wannan wahala kuma in zo in haifi ɗa mai larura, daga ƙarshe ya mutu. Anti Yagana, akwai ciwo da damuwa wata ta zo daga bayanka kana kallo ta yi ta haihuwa kai kana zaune. Ta girgiza kanta cikin damuwa ta furta, na gaya miki tun farko lamarin nan ki kaɗaita Allah. Domin su kansu turawan da suka ƙirƙiro abin nan, hasashe ne kawai suke. Babu wani mahaluki da ya isa ya canza Allah manufa. Duk abin da ya wanzar shine daidai. Ki saki zuciyarki ki zauna a ɗakinki. Idan za ki haifi yara 10 su mutu, dama haka Allah ya nufa. Idan kuma za ki haifi yara 10 su rayu, haka Allah ya nufa. Ai kin ga da za ki auri Aminu ba ai gwaji ba. Kuma gashi kin haifi yara masu lafiya ƙwarai da gaske. To wannan ma kaɗai ya isa ya sa ki bar wa Allah abin da ya tsara miki. Ni kukan da take shi ya fi ɗaga min hankali, domin na jima ban ganta cikin yanayi na damuwa da tashin hankali ba. Kukanta yana da alaƙa da abu biyu, domin yau yini aka yi a gidan bikin nan ana hirar mamanmu, har wasu daga cikin uwanta suka dinga kuka. A gani na matsala ta kaɗai ba za ta sanya ta zubar da hawaye irin haka ba. Tashin zancen mamanmu da ƴan uwanta suka yi shi ya ƙara dagula mata lissafi. Sai ni ce ne namijin ƙoƙarin tsaye da nawa hawayen, na dinga rarrashinta akan ta yi shiru. Ban samu hakan ba kuwa sai da na mata alƙawarin duk rintsi da wahala zan haƙura na zauna a ɗakin mijina. Da wannan alƙawarin ta tashi ta fita ta banni cikin tunani da zulumi. Ni dai na sa antiya ga na ba makwaɗaiciya ba ce, balle na ce mutumin nan siyan ta yi da kuɗi. Na fi zargin dai abin a jininsa yake, domin na fahimci duk wanda zai mu'amala da shi to da wahala ya hangi kuskurensa. Ni a karan kaina na san shi ɗin mutum ne, domin kuwa duk inda ake neman dattako da nagarta, taimako da tausayi, ya kai a jinjina masa. Amma a ɗabi'a da halaye irin na ɗan adam, dole a same shi da wani nakasu, wanda sai mu da muke zaune da shi za mu tabbatar. Baya ga mummunan zarginsa, babu komai a tsakanina da shi, face alheri, domin har yau har gobe ina kallonsa da haka. Amma ina ji a cikin raina zaman ba zai yi daɗi irin yadda antiya Gana take so ba, muddin bai canza ɗabi'ar ba. Ni kaina ba wai so nake a ce mun rabu ba, domin duk abin da take min hange, ni ma ina yin hangen haka. To amma ai zaman ba zai yi tasiri ba idan da cin zarafi a ciki. Kamar yadda ta ce min na kira shi na bashi haƙuri bayan wanda ta bashi, ban ce to don na yaudare ta ba, na yi aniyar kiran nasa, sai dai fargabata ban san irin martanin da zai mayar min ba, tunda na gama fahimtarsa bai iya ɓacin rai ba. 12 da wani abu ido na biyu na kasa rantsawa saboda fargaba da tunanin ɗanyen kan da Babandi ya min. Kawai dan ina jin nauyinsa ne ya sa na dannewa, amma tabbas da wani ne to da ba za mu wanye lafiya ba. Wayata na ɗauka wadda har na kashe na ajiye, zuciyata ta kasa natsuwar barin gari ya waye na kira shi. Na san yanzu da wahala idan ya kwanta, yakan kai ƙarfe 1 yana aiki da kwamfuta kafin ya kwanta. Da fargaba na lalaba lambarsa na kira, hannuna na ɗan karkarwa. Karan farko kenan da nake jin fargaba da tashin hankalin wani raddi daga wajensa. Sai dai kuma daga zarar waya ta fara shiga sai ta katse. Na tashi na fita falo wai ko network ne, na ma ta dinga yankewa. Ni ce dai har farfajiyar gida amma ta ƙi tafiya. Babu kuzari na koma ɗaki na zauna da waya a hannuna, na rasa wani nazari zan yi. Kai tsaye dai ba zan yanke masa hukunci ba, amma ai ban taɓa kiran layinsa ya yi min haka ba. Ban haƙura ba na jarraba kiran Sahura, sai gashi ta shiga har ta fara ringin. Na katse da sauri, na sake nemo lambarsa a karo na babu adadi, ta sake katsewa. A lokacin na gasgata hasashe na a busy ya sa ni. Bai ɗauki waya ba, na san ko text na tura masa ba zai duba ba. Dan da dama can yakan tara messages na mutane kafin ya samu damar duba. Na kwanta cikin zulumi da tunanin lalle akwai maganganun da Babandi ya gaya masa. Dama ai mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki.
Yanzu shawo kansa sai na kusa zama kamar mahaukaciya. Ban taɓa kawo zuciyata saki a cikin irin hukuncin da yake ganin zai yi mini ba. Domin ni kallon da nake masa ma ko me zan yi masa na takaici, ba zai ɗauki matakin saki na ba. Sai gashi na waye gari da ganin text ɗinsa na saki ɗaya, inda ya rubuta a taƙaice da kuma babban harafi. Ni Alhaji Tajuddin Ibrahim, na saki matata Amina Salisu saki ɗaya. Na yi bala'in kaɗuwa da ganin saƙon, gabana ya dinga bugawa da mugun ƙarfi, yayin da wani irin yawu ya tsinke min a bakina. Da kyar bakina ya karɓi abin da zuciyata take amayowa, na dinga nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuciyata na harba da mugun ƙarfi. To da yake babu abin da ya fi ambatan Allah samun sassauci a lokacin daɗi da baƙin ciki, cikin ƙanƙanin lokaci na ɗan shiga nutsuwa, na fara tunanin yadda zan shawo kansa ya mayar da ni ba tare da kowa ya ji ba. Babbar damuwa ta antiya gana da alƙawarin da na yi mata jiya kafin ta je ta kwanta. Amma ni idan ta ni ne, zan iya jurewa, tunda ba shi ne karo na farko ba. Har yanzu zuciyata ta ƙi aminta da cewar da sanin mahaifiyarsa ya sake ni. Ya yi min hakan ne saboda ya nuna mini ni ɗin ba komai ba ce. Kishi ba hauka ba ne, yana da kyau ya ji ta bakina kafin ya ɗauki ɗamarar tozarta ni. Tabɗija. Wato shi mutuwa aure ko silar shi kan iya zama komai, ko ƙanƙani ko babba. Amma dai Amina nan ɗan uwana ke ya miki salalan tsiya. Ta. Gaskiya ni ma ban yi tsammanin saki ba, ko da akwai shi ba yanzu ba, ba kuma ta wannan hanyar ba. To, ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har.